A cikin kuntu sai aka mata, sai ta duba, sai Annabi na da sai a haba, wannan ai ƙazanta ne. Ku zauna in ba ku labarin jini kala takwas. Annabi rinka ba su labarin jini bayan jini, sai ga sai da Fatima tana shigowa: "Salamu alaikum ahlul baitin nubuwa." Annabi yana tsakiyar matan, da ya miƙe tsaye sai ya tsallake matan, sai ya sauka a can. Sai ya ce, "Ku bani ni turmin nan na tsakiya inda nake ba ku wannan hadisi." Aka ba shi, zauna a can. Sai kama hannun Fatimatu Zahra'u, sai ya ɗora ta akan cinyar sana, ya ɗau bakinsa ya sa a bakin Fatima, ya siɗa ya tsotsa, ya siɗa ya tsotsa, ya siɗa ya tsotsa. Matan nan sun ma haka kawai, bai taɓa yi musu haka ba. Annabi sai ya riƙo hannun Fatima ya fito cikin sahabbai: "Ya ayyuhal ashabi."
Na taɓa mana ya goce.
Ta dawo ko? To, an gane, ya ayyuhal ashabi. Annabi ke cewa: "Man Arafa hazihi faqad arifaha, wa man lam ya'rifaha fa hiya Fatimatu bintu Muhammad bin Abdullah Rasulillahi, wa hiya qalbi wa hiya ruhi wa hiya jasadi wa hiya bid'atun minni. Man azaha faqad azani, wa man azani faqad aza Allah, wa man aza Allah fa ma'awahu an-nar yawm al-qiyamati." Za a kamo ta?
Ina.
Annabi ya tattara sirrinsa gaba ɗaya, ce ita ce. Ya ce ku bai wanda ya san wannan 'yar ya san ta, wanda bai san ta ba isa ne. Ita ce Fatima 'yar Annabi Muhammad dan wajen Abdullahi Rasulillahi. Wannan yarinyar ice raina ce. Ya taɓa ranka za ka rayu? Ko ice raina ce, ce ne ɗaya.